Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, muna yi ma Allah godiya kan zancen shi dan kansa da yake ce muna wai a girmama baƙo. Za mu zo gabansa muna baƙi, kan haka duk inda ka samu baƙo ka girmama shi, shi ma zai girmama ka ranar tashin kiyama. An waye gari mun samu babban baƙo cikin ƙasa nan a Ghana wanda muke alfahari da shi, kuma muka yi matuƙan farin ciki da shigowan shi a nan Ghana. Don wa abin alfahari ne, shi ne mai martaba shugaba Sarkin Gombe daga Najeriya baki ɗaya, wanda yake za mu tattauna da shi. Kan haka, sarki mai martaba, muna maka barka da zuwa ƙasan Ghana.
Amin, yayi, muna godiya.
Sarki, ya aka ji da gajiyan hanya kuma?
To, kullum a cikin aiki ake, babu wani gajiya.
Sarki, dan roƙi izini a gunka saboda in zan gabatar da kai, wataƙila zan yi kuskure.
Babu komai.
Zan so ka gabatar da kanka saboda ya yi da jama'a sauƙi.
To.
Gane yanayi.
To, ni sunana Abubakar Shehu Abubakar, Sarkin Gombe. Gombe jiha ne a Najeriya, jiha a arewa maso gabas, tana cikin jihohi 36, wanda kuma a Sokoto Caliphate shi ne abin da muka gada jihad iyaye da kakanni. So yana cikin mutum shi Usman ɗan Fodiyo guda 12.
Sarki mai martaba, ranka ya daɗe. Ina dubin cewa ba zan yi zaton cewa farkon shigowanka a ƙasan Ghana kenan ba, in kuma na yi zaton haka ba zai zama ƙarshen shigowanka ba. Menene abin ƙari kai?
To, zan ce wannan shine shigowa na na biyu kuma shigowa na na ɗaya, saboda na fari transit ne kusan shekara 12 zuwa shekara 13. To amma wannan shine zuwa na, zan ce wanda ya bayyana muka zo kuma a official kenan, wanda kuma mutanen Ghana suka mana tarya.
Sarki, a shigowanka Ghana, limamin limamai na ƙasan Ghana, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, yana cikin gayyata da yake an yi maka. Sa'annan shi da kanshi, saboda girmama sarautanka da girmama hali na baƙo, ya kawo jiki a airport, ya zo ya tarbe ka. Ya kasance wannan abin cikin rayuwarka?
To, zai dawo abun alfahari a gare ni, saboda shekarunsa kuma shekara 104, kuma shine chief imam na Ghana. Sannan kuma a ce ya zo har airport, ya zo ya tarye ni. So wannan abu ne na farin ciki da jin daɗi, amma kuma ba abu ne na mamaki ba. Kuma daman Ghana an san su da mutunta baƙo da tarban baƙo da yake zamantakewa da yake a tsakanin Najeriya ko arewacin Najeriya da kuma Ghana, kusan duk abu guda ɗaya ne.
Alhamdulillah, muna matuƙan godiya da kyautata zato da kai da mutanen Ghana. A waye gari, sarki, a shigowanka Accra, capital kenan, taro da aka yi na karatun Kur'ani a Ashanti Region, Kumasi. A saukanka nan ka wuce Kumasi, ya ka ga tarban Kumasi kuma da yanda mutane suka nuna maka soyayya?
To, kaman mu a namu, shi kaman sarki a cikin mulkinsa za a ce akwai abubuwa wanda suka faru wanda kuma sun tasiri a cikin shugabancinsa ko a cikin mulkinsa. To, zuwa na Ghana da tarya da aka mun a can Kumasi, wannan yana cikin abun da a cikin sarauta na ko da a tarihi in na zo faɗa, zan faɗa yana cikin abun da ya ƙara mun tasiri a sarauta. Saboda na zo ƙasa wanda ba nawa ba, Sannan kuma an mutunta ni kuma an mun tarba wanda ko a Najeriya ne iyakaci, balantana ƙasan da za a ce wani ƙasa na ƙetare. To tarya da aka mun a cikin sarauta na, a cikin tarihi na, dole zan rubuta. An mutunta ni, an karrama ni, kuma ya faranta mun rai. Ba ma ni ba, duk wani mutumin Najeriya da kuma mutumin arewacin Najeriya da kuma mutumin Gombe yana alfahari kuma yana jinjina wa mutanen Ghana tarya da aka mana a Kumasi.
Alhamdulillah, karin magana da Hausawa ke yi wai yaba kyauta shine tukwici. A waye gari zantuttuka da kai mai tsada ga mutanen Ghana, muna matukan godiya. Allah ya kara kiyaye.
Amin, amin.
Sarki, a taƙaice, in ka duba wajen shekarunka da kujera da kake zama kanta yau, ba haka kawai ba ne, sai da abu biyu, ilimi na Muhammadiyya da ilimi kuma na Ingiliziya. Za a iya gaya mana wani abu haka saboda 'yan baya, ɗiya da muke haifa, su ma su yi kwaikwayo da irin haka?
To, bisa addini da al'ada, mun yi karatu na addini tun muna yara, muka sauke Alƙur'ani a shekara kusan 14 zuwa shekara 15. Kuma na yi primary school a garin Gombe, na yi secondary school, sannan kuma na je university na Maiduguri, na karanta ilimin kimiyya. Na gama university kusan shekara 20 yanzu.
Alhamdulillah.
Sannan kuma na yi bautan ƙasa a Ministry of Defense. Sannan kuma Allah ta kasance mun gaji mahaifi yau kusan shekara 10 na yi abin da na iyaye da kakanni.
Sarki, a kan kujerar sarautanka, menene abin da kake so a waye gari a ce ka ajiye ga mutanen Gombe, ko da wata rana ba ka nan za a tuna da kai?
To, zan so a ce kana zuwa Gombe. Cikin shekaru 10 da Allah ya ba mu, so akwai abubuwan da wanda su na fi so a tuna da ni, shine gina masallatai da gina islamiyya da kuma taimakawa marasa ƙarfi da kuma kawo ci gaba a masarauta. Wannan ni abin da nake so a ce a tarihi na ba wanda ya yi ƙoƙari ya kawo ci gaba kamar yadda na kawo a masarautar mu. Amma cikin ƙanƙanin lokaci mun samu nasarori bila adadin, wanda wannan fili ba zai ba mu dama mu zayyana su ba. Amma zan so a ce akwai mutane muka hira da 'yan Gombe ɗaya biyu za su gaya maka abubuwan da muka yi su a cikin ƙanƙanin lokaci. Amma dai burina shine na fi so a tuna da ni sarkin da ya fi kowa kawo ci gaba, sarkin da kuma ya zo ya ɗaga masarauta, aka samu ci gaban da kusan shekara 100 ba a taɓa samu ba sai a kan mulkina. Kuma burina shine masallatai, islamiyya, makarantu, asibitoci wanda muke kan gina kuma za mu ci gaba da ginawa. Kuma bayan ban ma nan a ce wannan shine abin da muka zo muka yi a Gombe.
Sarki, kan matsayi da Allah ya ɗora ka, in ka duba a wurin shekaru, za mu sa ka cikin manya kuma mu sa ka cikin matasa.
Haka ne.
Ya kake tafiyar da lamarin ilimi na matasa a Gombe?
To, na dawo, na gaji iyaye a 2014. Shekara ɗaya da dawowa na sarki, na riƙe yara marayu wanda ba su da galihu kusan 1,500, sa su a makaranta. Yanzu muna da yara sama da 4,000 wanda kullum ana sa su a makaranta, muna biya musu kuɗin makaranta. Nan kuma ko da makarantu na islamiyya, gina wani makaranta, akwai yara su kusan 8,000, 9,000. Kuma muna da tsangaya sama da 366. Ba tsangayan da mu je muka sa musu abun haske na lantarki, bar masu karatu da dare, aka ba su littattafai da Alƙur'anai da duk abin da ya dace. Wannan filin ba zai ba mu dama ba, amma akwai abubuwa da yawa wanda zan so a ce in akwai lokaci zan kuma to zayyana su.
Sarki, wai inda saniyan gaba ta bi, 'yan baya ma wurin suke bi saboda su samu abin da suke buƙata. A waye gari akwai sarakuna waɗanda yau muke son su yi kwaikwayo da kai wurin zantuttuka da wani shawara za ka ba su?
To, dukkanmu sarakuna abun guda ɗaya ne, kamar yadda na faɗa, Jihad na Shehu da aka yi a 1804, mun ka fara daga Kano, kai Katsina, kai Bauchi, haɗa Gombe, Adamawa, dukkanmu ƴan juna ne, tare aka je aka zauna aka yi karatu. Duk halayen namu duka kusan ɗaya ne. Sai dai wani za a ce ga yanda yake, wani kuma ga nan yanda yake. Kamar yadda nake su ma a nasu dama da kuma yanayin tunaninsu kuma suna yi, sannan kuma wasu kuma suna alfahari da ni a cikinsu, wanda suke cewa na zo na kawo ci gaba kuma suna alfahari da ni.
Sarki, in zan kamanta masarautar nan Ghana kuma masarautar Najeriya. A nan Ghana, masarautarmu na zango ko na al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mu da alaka da gwamnati wurin tallafawa saboda a taimaki al'umma. Shin Najeriya haka kuke zaman, ko kuma kuna samun wani tallafi a huskan gwamnati ko 'yan siyasa wurin taimaka ma masarauta?
To, ya danganta da taimako, kuma kusan gwamnati tana ba da kaso kowane ƙarshen wata, wanda kowane masarauta ana ba su. Amma kamar ni kaina, na yin abubuwa da yawa, kamar yadda na gaya maka, tallafawa, gina asibitoci, makarantu, duk abin da zai kawo ci gaba. Ana yin wannan a cikin hidimomin mu muke yin su.
Sarki, mutanen Ghana sun yi sha'awan shigowanka Ghana sosai saboda wata karatu ne mutanen Ghana suka sani. Shi ne a fadan masarautanka ba ka zo ne da mutane waɗanda yake kawai kawai ba, sai dai masu matsayi.
Haka ne.
Za ka iya lissafa mana waɗanda kuka shigo da kuma matsayi da suke da shi sa'an nan suka shigo masarauta?
To, mun zo da shi Galadima ne, babban hakimin mu. Shi yana aiki ne a ma'aikata man fetur na Najeriya. Akwai Sarkin Kudu, shi soja ne, har ya kai har Major General. So akwai shi Ɗan Amar, shi controller ne, shi na custom. Akwai Madaki, shi babban ɗan kasuwa ne. Akwai Ɗan Matuwa, shi ma babban ɗan kasuwa ne. Akwai Kangiwa, babban ɗan kasuwa ne. Akwai shi Jumma, shi ma shugaban wato harkar masana'antu dukan Najeriya. So akwai Wakilin Birni, yana aiki a NDIC. Da duk sauran kuma 'yan media ɗinmu. Wannan ma akwai dubbai wanda ba mu zo da su ba, amma da yake farin zuwa ne, mun zo ɗan tawaga ɗan daidai gwargwado, amma yanzu kan abin da muka gani kuma ya dawo gida, za mu ƙara shiri ko kuma da mutane da yawa, in Allah ya yarda.
Sarki mai martaba, zai yiwu a yi sarauta ba da nairori ba?
To, shi ai rufin asiri da arziki kowa da yanda Allah ya tsara masa rayuwarsa. To mu muna godiya, muna cikin rufin asiri. Dan kuma duk abin da Allah zai mu, Allah mu ya mana. Kullum cikin godiya muke. To godiyan da muke yi shine muke ɗaukan namu ba wa na ƙasa da mu. Wannan yana cikin godiya ga Allah na ni'imomi da ya bamu.
Sarki, muna matuƙan murna, muna farin ciki sosai Da aka yi maka gayyata a nan Ghana da kuma amsa gayyata.
Da muna godiya. Muna godiya.
Dama ga karatu na Muhammadiyya, ga kuma karatu na Ingiliziyya.
Haka ne.
Amma a labari da muke samun, ka yi zaman Turai wasu shekaru da ya wuce. Precisely Turai ina ne ka yi zama?
To, kaman a zan ce continent, kaman a ce Europe kenan, Turai da Hausa. Akwai ƙasashe 28, tara, ba a garin da ban je ba. So, in ka ɗauki yankin Caribbean, nan ma ba inda ban je ba. In ka ɗauki America, South America, amma na fi zama a Ingila. Amma dai kullum ina kan je nan in je nan in je nan, har kuma Hausa har yanzu kuma muka ci gaba da zagawa.
Allahu Akbar. To wannan nasu kenan. To sarki, naka da naka fa shine makwancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Muna zuwa, har na yi Amirul Hajj muna Gombe State a 2019.
Da alhazai sama da 2,000 shine shugabansu. Aikin hajji. Sannan kuma wannan shekarar ma in Allah ya yarda shi ma za mu ƙara komawa mu je mu aikin hajji. Ana zuwa umra, ana zuwa hajji.
Sarki, a wurin iyaye, mun ce mahaifa, dukkansu suke cikin halin rayuwa?
Eh to, ai marigayi ya rasu, sannan ni na dawo sarki.
Allahu akbar, Allah ya ƙara mishi karamar lafiya.
Amma akwai tsohuwa.
Allah ya sa a raka da duniya. Na san dai a tarihi zai nuna mana cewa hidimanta da ta yi da mahaifi yau shi ya kawo a zamanka a wannan kujera.
Haka ne.
Saboda uwa duka ko mace duka da ta yi biyayyan aure yanda ya kamata, Allah ya ce zai mata kyauta. Saboda haka ba ta samu haka kawai ba, sai biyayya da ta yi da kuma yanda ta zauna da mahaifi. Akwai ƙarin bayani saboda 'yan baya su yi kwaikwayo da ire-iren alhairan da yau muke gani?
To, shi kamar ita tsohuwa da mahaifi ne na fi kusa da su. Abin da ya dace a yi na musu biyayya kuma ɗa'a. Wannan shi ne muke yi. Muna cikin abin da Allah ya duba zuciyarmu, biyayyan da muka musu, ya zo ya karrama mu ya ba mu matsayi irin wannan.
Sarki, saboda karamcin lokaci, ban sani ba akwai shawara da za ka ba matasa waɗanda ke kallon ka daidai wannan lokaci game da rayuwa da ake ciki yau, gobe ya yi kyau fiye da yanda muka sani.
Kullum ana bibiyan abubuwan da muke yi, matasa su ne a gaba al'amura nan, wanda ina sa musu aiki, biya musu kuɗin makaranta, sannan kuma a lot of programs na empowerment wanda muke musu. To shi matashi dole ya tashi ya dogara da kansa kuma a yi karatu, saboda su ne manyan gobe. Wata ran kuma za su dawo shugabanni, su dawo matsayin da muke so. Kullum kiran da su shine su tsaya su yi karatu, kuma su dogara da kansu, sannan kuma su yi wa biyayya wa iyaye, kuma su yi wa biyayya wa shugabanni, gwamnati.
Sarki, sau da yawa akan yi karin magana a ce sarauta da kuma aure ba za a iya yin shi ba da ƙananan maganganu ba. Gabanin a yi an samu rashin fahimta. Amma da muddin an yi sai ka ga komai ya ƙare. Saboda haka in ya soma haka, sarki, wani gargaɗi za ka yi da waɗanda yake abin ya kwanta kansu?
To, ka san Hausanmu da naku
akwai bambanta.
Zai dawo da wai to bambanci. So, tunda different country ne. So, ban fahimci maganar naka ba.
Ina son nuna cewa in za a yi sarauta, misali a nan Ghana, zai yi wuya bai biyo da ƙananan zantuttuka ba.
Eh, to yanzu
wasu su ce mun yarda, wasu su ce ba mu yarda ba.
To,
amma in an yi naɗi an ƙare, komai ya lafa ke.
To, namu gado ne na iyaye da kakanni, wanda shi kakanmu ne ya fara yin sa shekara kusan 100. Mahaifinmu ya zo ya rasu a 12400. Shi ma ya gaji wannan kakanmu ya shekara kusan 50 yana sarauta.
Allahu akbar.
To, da na dawo sarki ba wani abu sabo, kayanmu ne, abunmu ne. Amma kuma shi a rayuwa kuma dole wani yana so, wani baya so. Amma mu lokacin da muka samu, dubban mutane sun yi murna. Sannan kuma ko da muna hawan sallah, da duka bukukuwa, ba za a yi alfahari ko a cika baki ba, amma a tarihi, jama'an da muke tara wanda suke bi ba a taɓa yin sa ba na masarautar ko kuma ƙasan Gombe. Sa nake so akwai mutanen mu ɗaya biyu, zan barka da su, an tambaye su wasu tambayoyi saboda akwai abin da su za su iya gaya maka, wanda ni kuma bai kamata ce na yi kaza, na yi wannan, na yi wannan ba.
Na'am.
Eh, amma ka iya tambayar
ba za mu ɓata lokaci ba, sarki, za mu nemi mu samu ɗaya cikin su saboda mu karasa cikin zantuttuka da muke.
Yayi, yayi.
Amma gabanin haka, sarki, a nan Ghana dai zai wuya mutum ya shigo bai dandana abincinmu na Ghana ba. Na ji a bakin wasu shugabanni da suka shigo a nan ƙasan, wai jollof ɗin Ghana shine abin da ke burge su.
Haka ne, haka ne.
To ban sani ba, Ashanti Region, Kumasi, su nasu sakwara ne.
Haka ne.
To ban san wanda ya burge ka a nan Ghana ba.
Ni na ci sakwara jiya da miyan kuɓewa da kuma kifi soyayye.
Na'am.
Sannan kuma na ci shinkafa. Sannan kuma tun da na zo Ghana, abinci nake ci, lafiyayyen abinci, abinci mai daɗi.
Na'am.
Wanda sha'anin baƙunta ana bi a hankali, amma ba abun da ban ci a nan ba.
Na'am.
Kuma har yanzu daidai muke.
Alhamdulillah.
Babu komai.
Sarki mai martaba, Allah ya kara kiyaye ka. Yanda ka baro gida ka zo da bismillah, Allah mai da kai gida Allah ya saka.
lafiya. Mun gode. Amin, mun gode.
Mu ma muna godiya matuƙa zuwa ga wanda ya gayyata, shi dan uwan namu Alhaji Ali Suraj.
Haka ne, haka ne.
Hadimin zango na Ashanti Region.
Haka ne.
Ba farkon gayyata kenan ba, kuma ba zai zama na ƙarshe ba. Abinda muka yi masa fata, yawancin rai da lafiya.
In Allah ya
Saboda yana cikin matasa da ke da zuciya na yi ma Allah da Annabi.
Haka ne.
To Allah ya kara shi, kan Allah ya rage shi.
Amin. Amin, amin.
Godiya muke, sarki.
Amin, mun gode.
Allah ya saka.
Mun gode gaskiya, mun gode.
Yanzu
Akwai shi za su iya interview
mun yi fira da sarki.
Ko da Galadima?
Sarki ya dace, insha Allah za mu tattauna da Galadiman sarki cikin guntun lokaci da dama da muka samu. Mu mutanen Ghana muna matuƙar farin ciki kuma muna alfahari da samun sarki a ƙasanmu nan Ghana.
Ko da shi da madaki su biyu.
Kuma mutan Ghana sun tarbi sarki da hannu biyu-biyu.
Za su maka interview.
Kan haka sarki, Allah ya saka masa da alheri.
Ko da shi da madaki.
Dukkan bukatun shi da ya bari gida ya zo, Allah ya biya bukatun shi. In kun duba sarki, ba mutum da yake ya zo da sanda ba ne. A'a, sarki mutanen Ghana za mu ce young man, kuma ilimi ne abin da ya kai shi a kujerar da yake yau. Don haka muna kiran matasa da iyaye a kula da diya wajen karatun Muhammadiyya da Ingiliziya da kuma sana'a hannu. Sa'an nan kuma a yi biyayya wajen aurayya da ake yi. Allah zai muku kyauta. Don haka nan da mu tsaya, sai kuma mun koma wajen sauran baki da muke tare da su da sarki. Sunana Alhaji Papa Angola mai gabatar da wannan shiri. Zan koma can kuma mu je kari na biyu. Don haka godiya muke. Shirin
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san duk tattakin da kake zuwa masallaci ana rubuta maka ladan sadaka? Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisinsa mai girma yake cewa, "Wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqatun." Duk tattakin da za ka yi zuwa masallaci, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka ɗan uwa, ko yanzu ka tafi, Allah zai baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san abin da yake da karamci da girma a wurin Allah? Saurari wannan hadisin. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa shay'un akrama ala Allahi ta'ala min ad-du'a'i." Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, babu wani abu mai karamci a wurin Allah da ya fi addu'a. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka kasance a cikin addu'a a kowane lokaci, domin addu'a ibada ce.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka.
Barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a kan Ghana. Walillahi alhamdu, muna ma Allah godiya domin wannan rana mai albarka da samun manya-manyan baƙi da suka shigo ƙasan Ghana jagorancin shugaba mai daraja Sarkin Gombe da ya kawo gayyata. Babu shakka mun tattauna da Sarkin Gombe, an waye gari a cikin fadar sarki muke, za mu yi magana da manyan baƙi da suka zo tare da sarki saboda mu samu ƙarin bayani a wajen. Gabanin haka zan yi sallama da hannun dama na. Sarki mai martaba, barka da zuwa ƙasar.
Assalamu alaikum warahmatullahi, maraba da warhaka.
Wallahi mutanen Ghana muna farin ciki, muna murna da muka gayyace ku.
So, muna godiya ƙwarai da gaske.
Shugaba mai daraja, za ka iya ka nuna mana matsayi a sarautar da matsayinka a masarauta da kuma sunanka, yanda za a yi mutanen Najeriya da mutanen Ghana su san da kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Ni Haji Umaru Abubakar Madakin Gombe. Wannan shine muƙamina ko matsayina a masarautar Gombe a ƙarƙashin mai martaba Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR, Sarkin Gombe.
Godiya muke, Allah ya saka da. Kuma hannun hagu. Shugaba mai daraja, mutanen Ghana muna matuƙar farin ciki zuwanka, muna son ka gabatar da kanka da kuma matsayinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, sunana Muhammad Suraj Magaji Barunde. A matsayina a fadan Sarkin Gombe, Dr. Abubakar Shehu Abubakar the Third, ni ne Galadiman Gombe.
Galadima, mun duba shigowar Ghana. Babu shakka mutanen Ghana sun nuna farin ciki godiya ga Allah shigowar, saboda kun shigo a wajen tradition, alhamdulillah. Kun nuna mana cewa wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ku kun zo da gida ne, kuna tare da gida. In ka duba shekaru na sarki da kanshi, za ka gani sarki yana da young age, kuma yana da vision. Sa'annan bai samu haka ba sai da karatu na Muhammadiyya kuma Ingiliziya. Wani abu ne za ka ƙara mana game da batun sarki cikin wani lokaci kaɗan, saboda mu ƙara sanin wane ne sarki da muhimmanci?
To, na ji daɗi ƙwarai da gaske da ka ce mini cikin lokaci kaɗan. Don lokacin da kake tambaya na ne bayanin kan sarki, na ga kamar babban aiki ka bani. Saboda in mun fara magana a kan sarkinmu zai ɗauke mu awoyi, wataƙila kwanaki ba mu gama ba. Saboda shi kowa da yadda Allah ya halicce shi, kowa kuma da baiwa da Allah ya masa. Ka ce kana ga sarki kamar yana cikin ƙaramin shekaru, kuma ga abubuwa na abun al'ajabi da yake tare da shi. To, alhamdulillahi, mu mutanen Gombe da mutanen Najeriya ba abun da za mu faɗa wa Allah sai dai mu yi godiya da ya ba mu sarki irin sarki namu Dr. Abubakar Shehu Abubakar. Ya zo mulki kamar yadda ka faɗa bayan rasuwan ubanmu Shehu Abubakar a shekaru kaɗan a rayuwarsa. To, amma abun bai ba mu tsoro ba, saboda shi ya tashi a cikin fada, ba abun da ya sani sai fada, ba abun da ya sani sai sarrafa jama'a, ba abun da ya sani sai bauta wa jama'a, ba abun da ya sani sai kuma son jama'a. So lokacin da aka ba shi mulkin nan, wayansu ne wanda ba su san shi ba za su yi tunanin za a sha wahala, ba za a samu nasarori da muke gani ba. Amma mu da muke tare da shi mun san yanayinsa, mun san irin tunaninsa, mun san ɗabi'o'insa. So mun tabbata a lokacin, lokaci kaɗan ne kawai za a ga tauraronsa ya fara buwaye ko'ina. Kamar yanzu yanda in ka isa Najeriya, ba wani sarki ƙwaya ɗaya da za a yi magana, ana maganan masarauta a Najeriya ya wuce Gombe. Gombe ya dawo abun sha'awa, Gombe ya dawo abun al'ajabi, ya dawo abun kwatanto a Najeriya. Ba don komi ba ne saboda shi ya zauna ya fahimci yanayin masarauta, ga yanda kakanninmu suka tsara da kuma yanzu canjin yanayi. So gaba ɗaya approach ɗinsa na tafiyar da mulkinmu na Gombe ba a yasar da al'amuranmu na gargajiya ba. Sannan kuma canjin lokaci da ake da shi ba a manta lokaci ya canja ba. Saboda haka ya ɗau aiki tuƙuru wanda zai kawo nasara da nasaba wa state, wa Gombe gabaki ɗaya, wajen ci gaba da ƙara wa mutane kawo abubuwan jin daɗi, taimakon jama'a, musamman yaranmu a tabbata sun tafi makarantu. Ba zan iya ce maka ƙa'idajje a ce ga number of yara da ya sa su a makaranta ba, makaranta na addini da kuma na boko. Ba zan iya ƙa'ida maka in ce maka ga number of schools, makaranti da ya gina ba, ko kuma number of asibitoci da ya gina ba. Maganan abinci kan da ake kawowa ake ba wa talakawa da kuma taki a tabbata manoma sun samu amfanin gona, wannan kan ya dawo kaman riganmu ne. Kullum abin da ake ciki kenan a fada, wannan ya shiga, wannan ya fita, ana ta taimakawa jama'a. To shine rayuwansa. Kuma ina ga saboda dalilin irin wa'innan mutane suka yi recognizing irin wannan effort nasa, aka zo kowa da kowa yana ba da haɗin kai a fada, sai ya dawo fada wanda ko ina a Najeriya ana magananta. Kuma maganan al'adunmu na gargajiya ba inda ya kai Gombe a halin yanzu. Duk Najeriya ba inda ya kai Gombe maganan gargajiya. In an ce za a zo Daba ne, an haɗa Daba bayan shekara 100 da kakanni da kakanni aka yi Daba a Kaduna. Amma saboda ƙwazonmu da yanayin sarki yanda ya tsara fitansa, yanda ya riƙe al'adun gargajiya, Gombe ta dawo number one. Kuma tun daga wannan lokacin har yau, yanzu ya kasance lokacin bukunkuna na sallah, mutane da yawa sukan bar state ɗinsu, sukan bar garinsu don su zo musamman su zo su zauna a Gombe su ga ya za a kaya a lokacin bukukunan sallah. Wayansu daga ƙasar waje suke tasowa musamman su zo Gombe saboda su gane wa idonsu wannan abubuwa na al'ajabi da yanayin gargajiya yanda aka ɗaukake ta, aka riƙe ta har zuwa wannan lokaci, wanda ba za ka taɓa gani a wani guri ba.
Alhamdulillah.
To ai muna jin daɗi don mun ji daɗin zuwa Ghana ƙwarai da gaske. Mutanen Ghana mutane ne gaskiya na haƙiƙa. Mutane ne masu son jama'a. Mun zo muna da labarin mutanen Ghana amma abun da muka gani ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske. Saboda haka muna fata wata rana kuma za ku zo. Mu kan a yanzu Ghana gida ne. Sai dai mu ɗaga waya mu ce za mu shigo Ghana saboda mun yi abokanai, mun yi 'yan uwa. So muna godiya.
Bari komo ta hannun dama.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda Galadiman Gombe ya yi bayani, wato shi mai martaba Sarkin Gombe, to wani mutum ne basarake ɗan asali wanda ya gaji iyayensa da kakannin shi, wanda wannan gado ya bayyana da wani irin ɗaukaka da daraja da Allah ya sa a kan hannun shi, saboda ya bi tafarkin magabata a cikin mu'amalantar shugabanci da Allah ya ɗaura mishi na zama Sarkin Gombe. Ba na mantawa su wannan tsari na sarauta da ake da shi a Gombe. Sarauta ne wanda ya samu asali daga jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, wanda kakanninsa shi sarki na yanzu suka samu shaida na karatu da ɗalibta mai ƙarfi da aminci da shi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ba su, har ya ba su tuta ta musulunci, wanda suka zo suka yi jihadi a wannan area da ƙasar Gombe da muke rayuwa yanzu a cikinta. To bai ba da mamaki ba idan irin waɗannan iyaye, waɗannan dattawa na gari, modibbai wanda suka jaddada addinin musulunci suka ba da a tsatsonsu aka samu sarki mai irin wannan nau'in tafarki, domin tafarkin iyaye da kakannin nan da ya riƙe shi ne ya bayyana waɗannan nasarori da ake ganin su a kai. Domin ba shi kaɗai ba ne sarki, akwai sarakuna. Duk wanda bai riƙe wannan tafarkin da iyaye da kakanni suka riƙe ba, galibi ba za ka gan shi akan aiki na ƙwarai ba, kuma ba za ka tsince shi a cikin sha'ani irin wannan na nasara a cikin shugabanci ba. To yana daga cikin abun alfaharinmu, shi Sarkin Gombe ya riƙe wannan tafarki da gaskiya da amana kamar yadda iyayensa suka karɓa. To in akwai wani abu da ya mai da shi matsayin da yake zaune a kai, babu kamar wannan koyi da iyayensa da kakanninsa da ya riƙe. Domin ka zama sarki daban, ka kuma riƙe al'adu da gargajiya da duk abun da kakanninka da iyayenka suka yi daban. To shi Allah ya masa baiwa ya samu daman riƙo da tafarkin iyaye da kakanni. Kamar abubuwa da Galadiman Gombe ya zayyana, shi sarki ne wanda bai zaɓi ya gudanar da shugabancinsa da kallon wani yana wani abu ba. Yana kallon me zai yi Allah ya yarda da shi. In abun da zai yi ya sa ya samu karɓuwa ko yardan jama'a, to da ai bai ma koma yana yin wasu abubuwa da muke gani yana yi ba. Saboda yardan Allah ya fi zama a gaban shi, domin Allah ne in ya yarda da kai zai iya ɗaukan ƙaunanka ya sa a zukatan mutane, wanda shi ne a zahiri yanzu muke gani. Inda ba don wannan layi yake ba, da ƙila Allah ba zai bari ya samu wannan ɗaukaka ba. Mun zo nan Ghana saboda gayyata da manyan malaman ƙasar Ghana suka yi mishi domin wani karatu da aka saba yi shekara-shekara wanda ake yin addu'a ma ƙasa da duka duniya baki ɗaya. Sarkin Gombe daga jin wannan gayyata da wannan siga da aka je masa da shi, saboda waccar magana da na faɗa, bai tambayi komai ba, ya ce ya amince zai zo. Saboda irin wannan shine dama tafarkin da kakanninsa da iyayensa suke zaune a kai. Kuma shekara sama da 200 shi da iyayensa da kakanninsa akan irin wannan harka ta karatun Alƙur'ani shine gabansu. Kuma ya taso daga Najeriya ya amsa wannan gayyata, ya zo ya ga abun mamaki, wanda in wannan sha'awa da mutanen Ghana suka nuna gare shi, inda ana siya da kuɗi, akwai sarakuna masu kuɗi wanda sun fi shi sun zo nan Ghana, amma ba su samu kamar haka ba. To wannan yardan Allah shi yake tafiya a cikin rayuwar Sarkin Gombe, kuma ya yi riƙo ne da wannan riƙo, riƙo na gaskiya. Wannan ya yi tasiri. Muna kyautata zato da shi da duk abun da zai zo bayansa, in zai shekara 200 yana mulki, in Allah ya yarda akan wannan tafarki na mutunci zai tafi, kuma akan wannan tafarki zai ci gaba da rayuwa. Mu a matsayinmu na mutane masu sarauta a ƙarƙashinsa, da bazan shi ne muke rawa. Duk abun da yake yi, kusanci da shi mu alheri ne a wajenmu. Saboda duk shugaba da ya zama yana kan tafarki na ƙwarai, kai kana kusa da shi, to kai alherin shi ya shafe ka. To muna yi wa Allah godiya, kuma muna yi wa shi mai martaba Sarkin Gombe godiya da irin wannan salo da tsari na sarauta da yake gudanarwa, wanda wannan salo da tsari yanzu haka da muke zaune a cikin nan Ghana, abun ya buwayi duniya. Ya buwayi duniya. Yanzu yana nan Ghana, wani wuri suna can, suna can, su da zai tashi daga nan Ghana ya sauka ƙasansu da suna so. To wannan me zai yi wannan in ba yardan Allah ba? To muna fata Sarkin Gombe ya gama da rayuwa da mulkin shi lafiya, kuma abun da mutanen Ghana suka nuna mishi, mu mun fi su farin ciki. Sun yi mishi ƙauna, sun nuna mishi karimci, amma mu da mutanenmu a Najeriya, musamman mutanen Gombe, na tabbata yanzu jira suke yi sarki a ce yau ya sauka zai koma Gombe, zai ga abun da bai taɓa gani ba. Saboda mutanen Gombe yanzu hankalinsu ya ƙara dawowa jikinsu. Ni dai har cewa na yi, idan da mutanen Gombe ba su yi ma sarki ƙaunan da dama ba inda zai je samu kamar shi, to da an yi abun kunya.
Don ƙaunan da ya gani a Ghana, da za a ce ba a samun shi ga Gombe, to da ai an yi abin kunya. To amma mutanen Gombe, al'amarinsu akan Sarkin Gombe, in za su gama ba a ce ba kowa, to za su zaɓi haka akan wani abu ya taɓa sarkinsu. Kuma muna fata a wannan zango ma yanzu, in dai aka ce ma Sarkin Gombe ya koma, muna kyautata zato mutanen Gombe za su nuna masa wani irin bayyana farin ciki fiye da abin da ba a taɓa gani ba. Saboda ai yanzu mutanen Ghana sun nuna kamar sun fi mu son shi. To kuma na tabbata mutanen Gombe sun fi shi son sarkinsu. Muna fata Allah ya ja kwanan sarki da alkhairi, kuma muna yi wa wannan gidan TV godiya na musamman da suka ba da lokaci suka hira da mai martaba. Shi Gaskiya TV kullum 'yan Najeriya, ni a gidana kullum ina ganin shi. Kuma ina fata su gama lafiya da aiki, kuma muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Ghana, mun gode da wannan zumunci, kuma mun ƙulla zumunci. Mu yanzu muna da gida guda biyu, muna da Najeriya Gombe, kuma muna da Ghana Kumasi. So Allah ya ja kwanan mutanen Ghana da alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
Matuƙan godiya muke yi da samun lokaci. Amma har wa yau, martaba, mun yi sha'awar shigo. Saboda za ka ji ba sarautar kawai ba, za ka ji a cikinku akwai soja, a cikinku akwai injiniya, a cikinku akwai kaza, akwai kaza. To, wannan ne abin da muke buƙata ku da suka saura. A yi ta samun ire-iren mutane.
Haka.
Wani ƙari za ka yi mana kan
To, alhamdulillah, ka tambaye ni wannan question ɗin. Kuma abu ne wanda ka gane wa idonka. Ka ga yawanci hakiman sarki da suka zo, mutane ne masu kima, mutane ne masu daraja, masu muƙamai a Najeriya. Wayansu mu sun yi, suna kan aiki a wajaje masu kyau, wayansu kuma sun yi ritaya. To, in ka ga sarki yana tafiya da mutane masu kima, to dole ka yi tambaya, ka duba ka ga wane irin mutum ne. To shi yana da nasaba da irin halaye da muka zayyana maka da irin bayanai da shi Madaki. Masarautar Gombe yanzu ta dawo abun sha'awa. A Najeriya, 'yan wayansu ɓangare, 'yan wayansu state suna cewa da ana aron sarki ko kuma ana transfer ɗin sarki, da sai su nemi a ba su aron Sarkin Gombe ko kuma a musu transfer na Sarkin Gombe ya koma wajensu.
Kowa na son mai kyau.
Eh, wannan magana da nake faɗa maka kuma zahiri ne. So sai masarautar Gombe ya dawo abun sha'awa. Komin girmanka, komin arzikinka, in kai ɗan Gombe ne, in baka da wannan sarautan sai ka ji kaman ba a ma komi ba a rayuwa. So a cikin jerin mutane da kake gani, wayansu fadan ne ta haife su, wato gadon su suka yi, wayansu kuma saboda kishin ƙasa da son sarautan da son kasancewa da shi mai martaba saboda halayensa na alkhairi, ya sa kowa ya dawo aka koma ƙarƙashinsa, saboda mun yarda da shi, mun yarda da al'amuransa, duk abin da ya ce mana mu yi, za mu yi shi, ba jira, ba tambaya, saboda mun san a ƙarshe zai jawo mana alheri ne wa state ɗin gabaki ɗaya da kuma Najeriya gabaki ɗaya. So shi ya sa ka ga kowa, kowa komin muƙaminsa, in ya samu alaƙa da masarautar Gombe, to ya fi masa komi. Akwai wani abokina aka ce da a baka gwamna da a baka wani babban sarauta a masarautar Gombe, wanne kake so? Ya ce ai shi gara an bashi sarauta a fadar Sarkin Gombe. Saboda gwamna zai yi shekara 4 ko 8 ya tafi. In kuma aka bashi sarauta a fadar Sarkin Gombe, shi yana nan da sarki har abada. To sarkinmu abun misali ne, wanda ba za ka same shi a wani wuri ba. Irinsa ba su da yawa a halin yanzu a Najeriya. Shi yasa ka ga kowa da kowa zai tuɓe rigar mulkinsa, zai tuɓe coat ɗinsa, suit ɗinsa na office ɗinsa, ya dawo ya zube a gaban sarki, saboda hakan ci gaba ne a wajensa.
Saboda masu bibiyan Akwai ranar haihuwa ba lokaci. Zan koma wurin mai martaba Sarkin Gombe. A wurin zama da iyali, iyalansa nawa ne ta fuskan matansa, da yara kuma nawa ne?
To, muna fata dai a matsayin mu na mu fadawan mai martaba Sarkin Gombe, hakimansa manya, wannan mutunci ne wanda yake na sarki, kuma layi ne wanda muke ganin ɗaukaka ce irin tashi da izza nashi, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu yi bayani cikakke a kai ba, amma dai saboda ƙaramin lokaci za mu yi addu'a da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yauƙaƙa zuriya, ya yauƙaƙa rahama gare shi da iyayensa da kakanninsa.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa ya gama da mulki lafiya. Kuma muna fata da izinin Allah duk wani abu da zai tashi Gombe, Gaskiya TV za ta je ta yi representing gidan TV, domin yanzu Sarkin Gombe na Ghana ne.
Ai ni yanzu
So, muna godiya, muna godiya.
Gaskiya TV. Ni ban da shi, ya ce, amma shi kullum yana
Ina da shi. Ni ina da shi.
To ni dole in koma. Yanzu ina koma zan canja dish, ina koma Gaskiya TV.
Yes.
Saboda through Gaskiya TV zan ringa ganin al'adunmu da ci gaba da Ghana take samu da Kumasi take samu. Saboda yanzu mu 'yan Kumasi ne.
Babu shakka masu kallon mu, in ka duba nan Ghana, ka ga TV da muke alfahari da shi. Muna da Gaskiya TV, sa'an nan akwai ɗan uwayenmu 'yan Baina TV, wanda su ma suna cover lamari na musulunci. Akan haka waɗanda suka gidajen TV ba su zauna saboda komai ba saboda yaya musulunci.
Godiya sosai.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
Muna godiya.
Amin summa amin.
Dare da za ku tafi. Amin. Allah ya sa mu ce.
Amin, amin.
Surhaj shi ne ainihin dalilin, kuma matashi ne da yake sa komai gaba ko duk taimaka da addini. Shi ma Allah.
Amin, amin.
Za mu dasa aya ko jirgi zai sauka gaba kan.
To, muna godiya.
Gaskiya ne.
Mun ba da dasa aya ga shirin masu kallon mu da yake tabbatar da sama ya sake sawa.
To, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san duk tattakin da kake zuwa masallaci ana rubuta maka ladan sadaka? Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisinsa mai girma yake cewa, "Wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqatun." Duk tattakin da za ka yi zuwa masallaci, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka ɗan uwa, ko yanzu ka tafi, Allah zai baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san abin da yake da karamci da girma a wurin Allah? Saurari wannan hadisin. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa shay'un akrama ala Allahi ta'ala min ad-du'a'i." Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, babu wani abu mai karamci a wurin Allah da ya fi addu'a. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka kasance a cikin addu'a a kowane lokaci, domin addu'a ibada ce.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu
Jama'a, har wa yau muna tare da cikin baki da suka fito Najeriya. A shi Bello da kuka gani tare da shi, shi mutumin Kano ne. Wato ya daɗe yana shigowa nan ƙasan Ghana, sa'annan kuma karatun Alƙur'ani ga da suka zo da mai martaba Sarkin Gombe ba farkon shigowan shi Ghana ya kawo jiki wajen karatun Kur'ani mu na nan Ghana ba ne. Kan haka shi mutumin Kano ne kamar yadda na gabatar muku. Kan haka Alhaji Bello, barka da warhaka.
Barka, Papa.
To sannu da zuwa kuma karo na biyu ko na uku a ƙasan Ghana wajen karatun Kur'ani. Mutanen Ghana sun yi matukan farin ciki da shigowar mai martaba Sarkin Gombe, kuma ya zama mana abin alfahari da yake kai ma Bakano ne. Kan haka menene abin karinka da yake Gombe daban ne wani state, sannan Kano State kuma wani state ne daban, amma kun zo kun gamu mutanen Najeriya a nan, an waye gari kuma Ghana da Najeriya muna da matukan danƙon zumunci, mun zama 'yan wayen juna.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, mun gode Allah maɗaukakin sarki. Wato mu da yake mutanen Kano ne, Allah ya taimake mu mun san darajar saraki. Allah shi ba. Mun san kimar sarakai, kuma wannan taro da aka yi na sauka Alƙur'ani wanda shi hadimin Alƙur'ani na zango Alhaji Ali Suraj ya yi, wato na halarta lokuta daban-daban, amma haske irin na wannan karan ya zama, musamman saboda samun attendance na mai martaba Sarkin Gombe. Sarki ne mai martaba kuma babban sarki a Najeriya, kuma mai alaƙa da mutane, mai ƙarfi, mai kyauta, mai sadaka, kuma ɗan gado ba daga sani.
Allah akbar.
Eh, mahaifinsa ya gada. Sarki ne mai kwarjini. Na tabbata ka yi shaida yadda gurin ya haske da yadda mutane suka karɓi al'amarin da yadda kowa ya farin ciki da ganin irin wannan babban sarki.
Sosai.
Mu kanmu da muka zo daga Kano mun ji daɗi. Mun yi ido biyu, mun yi zumunta, mun san juna, kuma wannan taron ya zama gagarumi, ya zama wani na daban.
Allah akbar.
Allah ya mai da sarki gida lafiya, kuma Allah ya sa ya maimaita.
Amin.
Eh, amma alhamdulillah.
Ai ba za mu shiga mayanka jini bai taɓe mu ba. A Najeriya kana cikin kusosi waɗanda ke tabbatar da aikin hajji na mutan Najeriya. A bisa ga haka yau ka shigo Ghana. Labari na kaiwa gare mu mataimakin shugaban ƙasar Najeriya yana kira da a samu ragowa kuɗin hajji a Najeriya, wanda yake bara an biya abin da ke sama, yanzu ana neman sauƙi a ciki. Menene ƙarin bayaninka kan wannan magana?
Kowane shugabanni na musulunci suna son al'ummarsu su je hajji a cikin sauƙi, ba ma Najeriya ba. Na tabbata a Ghana ma haka. Kuma aikin hajji cikar addinin musulunci. To babu wani shugaba na addinin musulunci da baya so al'ummarsa ta samu sauƙi. Gaskiya ne, Najeriya masu alhazai kimanin 100,000, saboda tsada ya sa yanzu alhazai kaɗan ne suka fito. Na tabbata kuma akwai wannan tsarin. Insha Allah hukumar ta bakin hukumar alhazai ta ƙasa, daga umarni daga gwamnatin Najeriya za a samu tabbaci na cewa an samu ragi. Insha Allah. Ta yadda mutane za su
Da yake ba wannan ne manufarmu ba, ba za mu shiga wannan ɓangare da yawa ba.
Gaskiya.
Amma har wa yau mutanen Kano da mutanen Gombe da suka zo nan Ghana saboda su taya mu murna da kuma aikin alheri da ke gaba a ƙarƙashin jagorancin shugaba mai daraja, mai martaba Alhaji Ali Suraj. Godiya muke muku, in kun tashi komawa gida kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Muna godiya sosai ga mutanen Ghana, an karɓe mu hannu biyu, an daraja sarkinmu mai martaba, mun ji daɗi sosai. Wannan zumuncin kuma dama mu 'yan Najeriya, Ghana is our second home.
Na'am.
Yeah. Duk abin da ake so, to in ka ɗauki Najeriya ba mu da inda ya fi Ghana.
Na'am.
Don haka mun ji daɗi, muna wa mutanen Ghana godiya da addu'ar zama lafiya. Allah ya zaunar da duka ƙasashen namu lafiya.
Ya mai da mai martaba Sarkin Gombe gida lafiya. Ya zo da sunan Allah kuma Allah ya sa ya koma da alhamdulillah.
Amin. Kamar yadda ka gani a gidajen TV, na san Gaskiya TV ba boyayyen talabishin ba ne a Najeriya. Sa'annan nan gida kuma muna da Baina TV, wanda yake ita ma ba sabuwar TV station ba ne da muke alfahari da ita. Kan haka muna kira ga waɗanda ke wajen Ghana da waɗanda ke cikin gida a mai da hankali wajen duban Baina TV da kuma Gaskiya TV saboda yanda ake raya yanayin addinin Musulunci.
Gaskiya ne. Wato Gaskiya TV ta watsu a Najeriya. Har ma nakan ji mutane na yin gardama cewa wannan ai TV ɗin Najeriya ce, ba ta Ghana ba ce. Saboda duka al'amuran ta Najeriya ne. To na tabbata Baina TV yanzu ita ma ta zama haka.
Haka ne.
An karɓe ta, duk abin da ya zo daga Ghana to ya zama na Najeriya.
Haka ne.
Kamar yadda abubuwan da suke fitowa daga Najeriya Ghana suke karɓa.
Haka ne.
Saboda haka ƙasa ce kawai ya zama ta abota, ta zumunta, ta soyayya, ta mutanen ƙwarai. Saboda haka na tabbata Baina TV ma yanzu haka take.
Insha Allahu Akbar.
Ko ni a gidana ita ke kallo kullum.
To jama'a masu kallon mu, Alhaji Bello wato mutumin Najeriya ne amma kuma mutumin Ghana ne. Domin kowane lokaci yakan shigo a nan Ghana saboda kai kawowan shi. Amma mutumin Kano ne precisely daga Najeriya. In na je Kano ni baƙonsa ne.
Gaskiya ne.
Godiya muke da Baina TV da kuma Gaskiya TV. Allah ya haɗa zumunci fiye da yadda muka zata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba